أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau za mu ci gaba da karatunmu a inda muka tsaya a darasin baya, safa na 56 kenan a ce 59 kenan a cikin wannan littafin namu na Duniyar Electronic da Hausa, kashi na takwas, a wannan channel tamu ta Shaukat Kwamfuta. Wannan kuma darasin zai zama shine darasi na ƙarshe a cikin wannan littafi na takwas, wanda za mu tashi akan contactor. Menene contactor? What is a contactor? Menene contactor? A contactor is an electromechanical switch whose function is to make or break the connection between the power supply and the load. The contactor is electrically controlled and usually powered at a much lower level than the switch circuit. For example, you would have a 24 volt coil electromagnet that control a 230 volt motor switch. Idan aka ce contactor, ba wani abu bane, shi ma electromechanical switch ne, switch ne, amma kuma yana aiki da akwai wani nau'i na wuta, akwai kuma nau'i na mechanical, wanda aikinsa shine ya raba ko ya katse wato wuta da yake tsakanin circuit biyu, wanda aka yi supply, mana inda wuta yake tashi na 220, da kuma load inda kuma ka jona masa kayan wutan, ya raba, shine aikinsa. Za ka ga shi ma kamar relay ne, to amma sai dai ya fi relay ƙarfi da kuma yawan ɗaukar load da yawa. To shi wannan contactor ana amfani da shi ne a yawancin lokaci zai amfani da wuta ɗan kaɗan kamar 24 volt, sai ya sarrafa wuta mai yawa ko load mai wuta mai da yawa wanda ya kai 330 volt, voltage 230. A contactor's application include controlling electric motor, thermal evaporators, lighting, capacitor bank, heating and other electrical load. Shi contactor yawanci aikinsa yana ɗauke da kamar sarrafa moto. Kaga moto yana son wuta sosai, wani lokacin ma three phase ne. Wasu abubuwa irin na thermal wanda suke amfani da zafi na ko yanayi, ko wanda suke amfani da zafi ko wani abu na ko wuta wanda yake cin watt da yawa, ko kuma kamar irin super capacitor ɗin nan wanda ake jera su a ajiye wuta, ko kuma wani abu dai na ba da zafi, duk wayannan ana amfani da contactor. Contactor range in size and capacity. Shi contactor kuma yanayin girma girma ne, sannan capacitor capacity capacity ne, ma'ana za a ce wannan yana iya ɗaukan watt kaza, wannan watt kaza. You have those that you can easily lift with your hand to massive one measuring about a meter on the side. Akwai contactor wanda za ka kalle shi ɗan ƙarami, wanda za ka iya ɗaukansa a cikin tafin hannunka, a cikin tafin hannunka haka. Akwai kuma manya-manya. You also have those with a breaking current ranging from a few amperes to thousands of amperes. Akwai kuma wanda yake ɗaukan ampere, ma'ana a ce ampere 10, 20 har zuwa ampere 1000, ma'ana current nashi kenan. And those from 24 volt, akwai wanda yake da voltage 24 na DC, to many kilovolt, har zai kai kilovolt, ma'ana kilo 1000, ma'ana volt 1000 da sauransu. Wannan duka yanayinsa. Akwai ƙarami wanda zaka kalle shi zaka riƙe da hannu kamar relay, ko ya fi ɗan relay kaɗan. Akwai kuma wanda zaka ga yana da girma sosai. Wannan shine contactor. Aikin da contactor yake exactly irin aikin relay ne, sai dai relay ya fi sauri, amma contactor ya fi ɗaukan current sosai. Domin relay za ka ga kawai za a ce maka abin da yake ɗauka amp 10 ne, amp 20 ne, yanayin girmansa. To amma ko kuma in yayi yawa amp su 30. Ni dai ban ga relay mai amp da yawa ba sosai ba, amma contactor fa akwai mai amp 1000. Kawai shi kawai aikin relay yake, amma shi yayan relay ne. To a nan sai muka ce contactor versus relay. To contactor da relay din me bambancin su ko kuma me alakan su? Kun ga a nan wajen za ku ga what is different between ko different what is the different, me bambanci tsakanin relay Versus contactor da kuma contactor. Kun ga hoton su. Wannan relay ne, relay wanda irin ya yake cikin package nasa nan wajen saman, za ka kalle sa kamar circuit breaker, amma relay ne. Wani kuma sokawa ake. Wannan kuma kaga abin nan ne, a contactor ne. Wannan contactor ne, wannan relay ne, wannan SSR ne, wannan kuma electromechanical relay ne. To me bambancin su? Since contactor and relay are often confused, ya ce tun da relay da contactor suna rikitarwa, with one another, kowanne zai iya rikitar da kai, zaka ce to wai me bambancin su? To me aikin su? A contactor versus relay comparison will help you to tell the difference and know which one to pick. Idan ka san bambancin da yake tsakanin relay da contactor, ko za ka iya yin haɗa su, ka gwada su, ka ga aikin su da bambancin su, to wannan zai iya baka dama ka ɗauki wanda ya dace da load naka ko wanda ya dace da kai. Na farko, ta ɓangaren size, girma. Contactor are relatively larger in comparison to control relay. Shi za ka kalli contactor yana da girman jiki, ya fi relay girma. Abu na biyu, current switching capacity. Relay can carry load of up to 10 amp. Shi relay yana ɗaukan capacity da ya kai kamar amp 10 or less, ko ƙasa da haka. While contactors, a yayin da kuma shi contactor carry load higher than 10 amp, yana ɗaukan sama da amp 10, 20, 30, 40, 100. To kaga duk mai buƙatar relay mai amp 100, to dole sai ya koma kan contactor. Application, ta wajen aiki. Relay are commonly used in single phase. Shi relay yana control ɗin wuta ne mai layi ɗaya ko load mai layi ɗaya kawai, da neutral naka da live control circuit. Whereas ka contactor are built for three phase application. Shi contactor kuma yana control ɗin abu mai layi uku, line 1 da 2 da 3 duka zai hada ya mama na irin manya-manyan kayan wuta masu a bukatan wuta layi uku kafin su yi aiki. System voltage, voltage din wannan abin nan system din. Relay are typically are rated up to 250 volt only. Shi relay 250 ne kawai voltage din da aka sarrafa ko ake halicce shi dan shi ko aka kera shi dan shi, which is less than contactor, yana kasa da na contactor, which are often rated up to 1000 volt. Contactor kuma yana iya ɗaukan voltage 1000. To sai kuma open da close contactor standard, yanayin haɗawa ko rufewa da budewa. Contactor are typically designed to operate almost exclusively with normally open contact. Shi an yi sa ne normally open, asalinsa an yi sa ne normally open, sai ya ji wani abu yake rufewa. Saɓanin relay, ana yin sa normally close ko normally open ko kuma duka a hada. On the other hand, a wani ɓangaren kuma, relay have both normally open and ko or normally closed. Amma shi relay yana da normally open, normally closed based on the intended function. Yana yin aiki duka biyu, normally open kamar yadda jiya muka nuna da normally closed. Amma shi contactor fa normally open haka yake. Sai kuma wajen safety feature, to yaya ta wajen kariyansa da kuma kiyayewansa? Relay carry low power and as such do not often have security feature. Shi relay yana ɗaukan power ne ɗan kaɗan, yana power shi kaɗan ne, ƙarfin wutan shi kaɗan ne. Don haka bai da wani wato abin nan na security sosai, bai da wani dama na kiyaye maka abu sosai. While contactor, a yayin da contactor kuma come with security feature like arc suppression and spring load contact since they carry higher load. Shi yana zuwa da security sosai saboda spring ɗin da yake tafiya ya dawo na jikin wannan load ɗin yana iya ɗaukan wato current da yawa. Saboda haka shi ko an samu arc, bai da wannan arc ɗin baya mar tasiri. Wannan tartsatsin wutan nan, wannan goguwan da yake yi, wannan harbawa ko bugawan da yake yi baya masa tasiri ya lalata shi. Saɓanin relay, in ya samu wannan ɗin zai iya lalacewa, zai iya ƙonewa. Abu na gaba, maintenance, yanayin kulawa ko gyara. Contactor are easy to maintain than relay. Contactor yana da sauƙin ka buɗe ka gyara ko ka duba ka magance matsalansa, which Which can often be impossible even to repair. Sai relay kuma shi ba zai yi ba ma kwata-kwata a ce za a gyara shi ba. Wannan shine bambancin su. To, kamar yadda muka faɗa ta wajen maintenance, shi contactor yana da sauƙin kulawa da gyara saɓanin relay, which can often be impossible even to repair. Ba zai yi ma ka ce za ka gyara ba balle ka gyara, amma contactor ana iya buɗe shi a gyara. Finally, abu na ƙarshe, relay have faster switching action compared to contactor. Relay yana da saurin kashewa da kunnawa ta wajen switching saɓanin contactor, shi baya yi da wuri. Kun ga wayannan duka bambance-bambance ne, yadda in ka gane za ka zaɓi wanne ya dace da kai. A nan sai muka ƙara cewa, what is the different contactor versus circuit breaker? To, ga contactor, ga circuit breaker, su kuma me bambancin su? Tunda yanzu mun ji na relay. Relay ƙani ne na contactor, contactor yaya ne na relay. To, shi kuma circuit breaker fa? Unlike a circuit breaker, ba kaman circuit breaker ba, a contactor is not intended to interrupt a short circuit current. Shi contactor baya iya fahimtar short circuit current balle ya yanke maka wutan. Dan ya ji short circuit, shi bai san shi ba. Yawa, bai san shi ba. Contactor range from those having a breaking current of several amperes to thousands of amperes and 24 volt DC to many kilovolt. The physical size of contactor range from a device small enough to pick up with one hand. Contactor range from those having a breaking current of several ampere. Shi contactor yana da breaking current, current ɗin da zai wato fara wannan aikin ko ya raba daga ampere ɗan kaɗan zuwa har ampere dubunnai. Sannan kuma yana aiki da DC volt 24 da kuma har zuwa kilovolt 1, kilo 1000 kenan. Ta wajen girman jiki kuma fa, yana nan ƙanana haka, akwai ƙanana wanda za ka iya riƙe shi da tafin hannu zuwa ga manya-manya wanda ya kai mita 1 ko kuma yard 1. Mita 1 shine kamar takun kafa uku. Kaga ka taka ɗaya, kafa ɗaya, biyu, kafa uku, to kaga yana da girma. To wato ta wajen jiki zaka ga akwai ƙarami da zaka riƙe a hannu, akwai kuma har wanda ya kai yard 1 ko ya kai mita 1. Contactor da kuma relay, wannan a nuna maka yanayin haɗa shi. To kaga contactor yana da 3 phase, ku duba 3 phase power, kun ga 24 volt ne za a samar a nan sai ya sarrafa. Kun ga moto mai T1, T2, T3, kaga 3 phase. Amma relay fa, kun ga single phase power supply, shi single phase ne, 24 volt zai sarrafa shi kuma ya maka aikin single phase. Kun gani bambanci na relay da contactor. Magnetic contactor, wannan da har yanzu bayani ne akan wannan. To a taƙaice, wato abun baya, idan ka ce me bambanci tsakanin relay da contactor, mun faɗa relay da circuit breaker. To circuit breaker kaga shi yana iya jin taɓi ta wajen a short circuit ya yi maka wannan, amma shi contactor shi kurma ne. Bambancin su da circuit breaker kenan. Shi sai dai kawai ya yi switching, ya buɗe, ya rufe, ya kashe, ya kunna, amma bai san menene leakage current ba, bai san menene short circuit ba da sauransu. Wannan shine ƙarshen darasinmu. Muka ce in kana bukatan ƙarin bayani da sharhin littattafanmu duka, sai ka je kan YouTube, ga sunan tashar namu dai da tambarinsa kamar haka. In ka je kan YouTube Shortcut Computer, an ka ga wannan dodon, to shikenan, wannan shine channel namu. Domin samun PDF namu kuma sai ka shiga group dinmu na WhatsApp mai 08027789545. Insha Allah sai mun haɗu a littafi na tara kenan. Duk wanda bai subscribing ba ya je yi, wanda bai shiga group bai shiga, sai ya jira littafin mu na fudu. Karka na tara, karka bari sai an aika ka zo kuma ka ce kana buƙatar littafi. Wassalamu.